نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki a Ungo Hausare a kan titin Ahmadu Bello, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatu littafin Sunan Tirmizi. A yanzu dai muna cikin littafin Kitabul Hudud, wato littafin da yake magana akan haddoji na shari'a. A yau Asabar muna 5 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 shekara ta 2026. A yau za mu tashi akan babi na 20, bawa ma ja Allah tuktawal al'aidi fil gazwi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء ألا تقطع الأيدي في الغزو. حدثنا قتيبة قال: حدثنا ابن لهيعة عن عياش بن عباس المصري عن شويم بن بيتان عن جنادة بن أبي أمية عن بسر بن أرطاة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تقطع الأيدي في الغزو. قال: هذا حديث غريب، وقد رواه غير ابن لهيعة بهذا الإسناد نحو هذا. ويقال بسر بن أبي أرطاة أيضا. والعمل على هذا عند أهل العلم، منهم الأوزاعي، لا يرون أن يقام الحد في الغزو بحضرة العدو مخافة أن يلحق من يقام عليه الحد بالعدو. فإذا خرج الإمام من أرض الحرب ورجع إلى دار الإسلام أقام الحد على من أصابه. كذلك قال الأوزاعي.
Babu ma ja'a Allah tuqtawal aidi fil gazwi. Babin da zai magana akan cewa idan an yi tafiya, tafiya kuma ta yaƙi, to ko da wani daga cikin musulmi a wannan halin na tafiya ya yi sata, to ba za a tsaida mai da haddin sata ba, za a yanke mai hannu ba. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن عياش بن عياش البصري عن شييم بن بيتان عن جنادة بن أبي أمية عن بسرة بن أرطاة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تقطع الأيادي في الغزو. بسرة بن أرطاة يتشي يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم yana cewa la tuqta'u al-ayadi fil ghazwi, ba a yanke hannun barawo ko na barauniya idan sun yi sata a lokacin da aka yi tafiya ta yaƙi. Rundunar yaƙi suka yi tafiya, to ko da ya yi sata ba za a yanke mai hannu ba, ko ta yi sata ba za a yanke musu hannu ba.
Qala Abu Isa: hadha hadithun gharib, wannan hadisi ne bako. Wa qarrawa ghayr Ibn Lahi'a bi hadha al-isnad, waɗansu malaman hadisin da ba Ibn Lahi'a ba sun ruwaito shi da irin wannan hadisin, na hawa hadha, kwatankwacin wannan. Wa yuqalu Busr bin Abi Artata aidan, ana cewa Busr bin Abi Artata. Wal amal ala hadha inda ba'd ahli al-ilmi, minhum al-Auza'i. Waɗansu malamai suna yin aiki da wannan cewa ba za a yanke hannun ɓarawo ba wanda yake cikin tawagar mayaƙan musulmi, ba za a yanke hannunsa ba a halin tafiya ta yaƙi. La yarawna an yuqama al-hadd fil gazu bi hadratil adu, cewa tunda yanzu ga musulmi ga maƙiyan su ne mi kafurai, to yanzu ba za a tsayar da haddi ba, saboda mi? Makhafata an yalhaqa man yuqamu alaihi al-hadd bil adu, domin ana jin tsoron kar a taimaki shedan a kansa. An fita yaƙi, an ce za a yanke mai hannu, in ya ce to shi ba za a yanke mai hannu ba, aka ja sai ya mi, sai ya koma wancan ɓangaren, sai ce to bari ma ya koma wancan ɓangaren sai ya yaƙi wa'yan nan. Kaga an tafi gyaran ɗaya, goma ta lalace. Fa idza kharaja al-imam min al-ard al-harb, idan aka kammala yaƙi, sai kwamandan yaƙin ko shugaba na baki ɗaya ya dawo daga wurin yaƙi, aka dawo gida, warja ila darul islam, aka dawo garin musulunci, a ƙamal hadda alaman asabahu, to sai a tsayin mai da haddi a nan gurin bayan an dawo ina?
Yaƙi.
Bayan an dawo gida. Kazalika qala al-Auza'i, haka Imam al-Auza'i ya faɗa cewa a can ba za a yi ba, amma idan an dawo za a yi. Me hikimar cewa kar a yi can? Shi Auza'i ya faɗa ko?
Ya haɗu.
Kar ɗan ya ja shi ya fita daga rundunar musulmi kuma ta me?
Kafirai.
Wanda ba musulmi ba. Waɗansu malamai suka ce kuma tana yiwa abin da yasa aka hana shi ne ana nufin dan mutum ya yi sata a cikin ganima, to ba a yanke mai hannu. Me sunan ɗaukar kayan ganima idan ba ba mutum dama ba? Me sunan ɗaukar kayan ganima idan ba a raba ba mutum ya ɗauka? Gulul. Wa man ya gulul Ya tafi magalla yawmal qiyama.
Ya ati bima galla. yawmal
To wanda ya gulul ba za a yanke mai hannu ba. Haka waɗansu malamai suka fahimta cewa ba za, saboda ba a yanke hannu a cin gulul, shi yasa aka ce kar a yanke hannu. Kenan wancan yana shiga, kuma wannan yana mi, wannan yana shiga a ciki. So ɗansu malamai suka ce a to ai akwai kuma hadisin Ubada bin Samit a cikin Musnad Imam Ahmad, wanda manzon Allah ya ce: jahidun nasa fi fillahi, ku yaƙi mutane domin Allah, alƙaribu wal ba'id, na nesa da na kusa, wala tubalu fillahi lawmata la'im, kar ku damu da zargin mai zargi akan al'amarin Allah, wa qimul hudud fil hadr was safar, duk wanda yayi abin da ya haddi ya wajaba a kansa, in gida ne ana zaune gida a yi mai haddi, idan kuma an yi tafiya ne a yi mai haddi. Shi kuma wancan ya ce mi? Kar a yi mi? Kar a yi haddi. Sai malamai suka ce to ai wannan ba cin karo a cikin hadisan, saboda wancan cewa fil gazu, wani cewa mi? Fi safar. As-safar a ammu min al-gazu, wal gazu akhassu min as-safar. Yanzu mu tare da Khalid jiya muka tafi Katsina yin taziyar Sheikh Habibu Kaura da ya rasu. Mi muka yi?
Safar.
Safar. Gazo ce muka yi?
A'a.
Safar ce muka yi. Sai mutum 10 su yi tafiya sun yi safar, ila mutum ɗaya ne ko biyu ya mi ya yi gazo ciki. To kenan yanzu ba ana maganan safar ba ne, me yake magana?
Gaz.
Algazo. Shi kuma cewa mi? Fil hadari Was-safar. Kenan akwai cin karo? Ba cin karo tsakanin wannan da ya ce a tsaida a yayin tafiya da kuma mi yayin zaman gida, da wancan da ya ce ba a tsaidawa a yayin mi A yayin yaƙi, babu cin karo a ciki.
Yaƙi.
Saboda haka idan mun kalli wannan, za mu fahimci cewa babu mi ba cin karo tsakanin hadisan guda biyu. Wannan dai abin da yake nuna mana shine musulunci yana kallon maslaha, maslaha amma, maslaha ijtima'iyya. Ana kallon wato maslaha ta al'umma. Shi kanshi wanda ya musu, wanda muke musulmin, menene idan an yi mai akwai maslaha, menene ba maslaha a ciki? Su ana kallon irin wayannan abubuwa don wannan kuma haƙƙi ne na imam. Idan an ce imam, ana nufin wanda yake da executive order, shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman, ko kuma wanda aka nada idan kes ne aka kawo na shari'a, chief judge ko kuma president na Court of Appeal ko na Supreme Court ko Grand Kadi. To su suna da al'amarin kallon mai almasalihu wal mafasid, don sai su gina hukuncin da za su yi akan wannan abu. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب ما جاء في الرجل يقع على جارية امرأته. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشيم عن سعيد بن أبي عروبة وأيوب بن مسكين عن قتادة عن حبيب بن سالم قال: رفع إلى نعمان بن بشير رجل وقع على جارية امرأته، فقال: لأقضين فيها بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، لئن كانت أهلتها له لأجلدنه 100، وإن لم تكن أهلتها له رجمته. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشيم عن أبي بشر عن حبيب بن سالم عن نعمان بن بشير نحوه. ويروى عن قتادة أنه قال: كتب به إلى حبيب بن سالم. وفي الباب عن سلمة بن المحبق قال: حديث نعمان في إسناده اضطراب. سمعت محمدا يقول: لم يسمع قتادة من حبيب بن سالم هذا الحديث، إنما رواه عن خالد بن أرفطة. وأبو بشر لم يسمع من حبيب بن سالم هذا أيضا، إنما رواه عن خالد بن أرفطة.
أرطفة.
أرطفة. وقد اختلف أهل العلم في الرجل يقع على جارية امرأته، فروي عن غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم علي وابن عمر، أن عليه الرجم. وقال ابن مسعود: ليس عليه حد ولكن يؤزز. وذهب أحمد وإسحاق إلى ما روى نعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba ma ja fi rajul ya qau ala jariyati imra'atihi. Babin da zai magana akan hukuncin miji wanda ya keɓance da baiwar matashi ya sadu da ita. Matakka tana da baiwa, ta tafi unguwa, sai ka sa ta ɗakinka ka biya buƙata da ita, me hukuncinka? Alhaji.
قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشيم عن سعيد بن أبي عروبة وأيوب بن مسكين عن قتادة عن حبيب بن سالم قال حبيب بن سالم يتي رفع إلى نعمان بن بشير، an ɗauki ƙara an kai zuwa ga Numan ɗan Bashir radiyallahu anhu. Me ƙara ta ƙumsa? Rajulun waƙa ala jariyatin ra'atihi, wani mutum ne matar shi ta je unguwa sai ya yi kwanciya da wato baiwata. Faƙala, sai Numan bin Bashir ya ce, la'aqdiyanna fiha bi qada'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle kuwa zan yi hukuncin irin na manzon Allah, ko hukuncin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Me hukuncin daga manzon Allah? La in kanat ahallat halahu la ajlidannahu mi'atan wa in lam takun ahallat lahu rajamtuhu. Yace zan bincika in ji, zan kira matar tashi. Wance e bai waki wance? Ta ce ƙwarai kuwa. Kin ba mijinki dama ya yi kwance aure da ita? In ta ce e, na ba shi dama, ya ce to zan mai hukuncin bulala 100. Bulala nawa? 100. Idan kuma ta ce a kai ni ɗin, Allah ya zawaka, ko a maholki ban taɓa cewa na ba shi dama ba, sai ce rajamtuhu, to zan yi mami, zan sa a jefe shi, a kashe shi, matsayin wanda ya mi sayyibu zani. Kenan duka guda biyu bai fita ba ko?
Ba a dai hita ba.
قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا هشيم عن ابي بشر عن حبيب بن سالم عن نعمان بن بشير نحوه ويروى عن قتادة. مالك wani isnadi da aka ruwaito wannan hadisin, ya ce wayruwa an Qatada annahu qala, an ruwaito da Qatada ya ce kutiba bi ila Habib, an rubuta man takarda zuwa ga Habib bin Salim wa Abu Bishrin ila Habib bin Salim. قال أبو عيسى الترمذي وأبو بشر لم يسمع من حبيب بن سالم هذا. Sai Imam Tirmidhi ya ce shi fa Abu Bishir bai ji wannan hadisin daga Habib bin Salim ba. Inna ma rawahu an Khalid bin Arfatata, ya rubuta shi daga Khalid bin Arfata, ba daga waye ba, ba daga Habib bin Salim ba. Qala fil babi an Salamata bin al-Muhabbiq nahwahu. A wannan babin an ruwaito hadisi daga Salama kwatankwacin wancan. Qala Abu Isa hadisun Numan bin fi isnadihi ittirabun. Wannan hadisin Numan a cikin isnadin sa akwai kai komo, sashen sa yana bugun sashi ko yana walwala sashi. Qala sami'tu Muhammadan yaqul, ya ce na ji babban malami na Imam al-Bukhari yana cewa lam yasma Qatada min Habib bin Salim, Qatada bai ji daga Habib bin Salim ba hadal hadis, wannan hadis. Inna ma rawahu an Khalid bin Arfadata, ya rawaito shi ne daga Khalid bin Arfadata, shi kuma akwai maganganu a kansa wurin malaman hadisi dai isnadin wannan hadisin bai inganta ba. To me hukuncin wanda irin wannan ya faru da shi? Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilm fi rajul yaqa ala jariyati imra'atihi. Malamai sun yi saɓani akan wanda yayi kwanciya da baiwar matarsa, me hukuncinsa? Faruwai an gairu wahid min ashabin sallam minhum Ali ibn Umar. An ruwaito daga sahabban manzon Allah ba mutum ɗaya ba, a cikinsu akwai Ali bin Abi Talib, akwai kuma Abdullahi dan Umar. Suka ce anna alaihi rajam, hukuncinsa shine hukuncin as-sayyibu Azzani, shine mai aure wanda ya zina. Hukuncin su ɗaya shine a yi mai a jefe shi. To qala Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce laysa alaihi haddun, ba za a yi mai haddi ba, walakin yu'azzaru, sai dai za a mai ta'aziri. Magana ta nawa kenan? Ta biyu. Wa zahaba Ahmad wa Ishaq, Imam Ahmad, Ishaq su kuma suka yi fatawa da cewa mi marawa Marawa Nu'man bin Bashir annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mu kuma muna akan fatawar hadisin Nu'man bin Bashir.
Nu'man.
Me bambancin sai da fatawar sai na Aliyu
Shi
da fatawar Abdullahi dan Mas'ud? Shi ya raba.
ba da
A fatawarsa akwai mi? Akwai jefewa, amma da sharaɗin mai dan matar bata bashi dama ba. Idan ta bashi dama babu mi?
Babu.
Babu jefewa. Kenan fito tana daidai ta mi? Abdullahi dan Mas'ud. Kenan za a yi mai bulala, amma shi can haddan, su kuma nan mi? Ta'aziran. Shi can haddan ya ce ko?
Eh.
La'ajlidannahu mi'atan, zai yi mai bulala 100. Haddi ne zai yi mai ko ta'aziri ne? Bai sarraha ba. Yanzu da maganganu guda nawa? Guda uku. Wani za mu ɗauka ciki? Farko dai kafin mu ɗauki wani, shi me ya sanya ya bambanta cewa idan matar ta ba shi dama ya mai bulala 100, idan mata ba shi dama mai bulala ya mai mi? Ya jefe shi. Wannan shine ake ce ma i'aratul farj. I'aratul farj, wato mutum ya bayar da aron matar shi ko kun baiwar shi zuwa ga wani. To wannan aron ya halatta a musulunci? To wannan shine abin da ya haifar da raba hukuncin. Sai ga idan ita ce ta ce wane e ga ta nan na halatta ma ita, sai amfani da ita. To wannan yayi ne yana da shubuha, yana da mi? Shubuha. To wannan ƙudurin huɗu da bishubuhat, to shine sauƙaƙa mai rajamu wannan shubuhar. Idan kuma dama bata halatta mai ba, to kai tsaye me yayi? Zina yayi, kuma yana da aure. Me hukuncinsa?
Jefewa.
Shine a jefe shi. To shin dalilin da yasa shi yayi me? Ya raba abubuwan gida biyu. Ya halatta a artul fajr ko bai halatta bai halatta saboda alaƙa ka da mutum, yan uwantaka ka da shi ko aminantaka ka ko yarda ka da shi. Ya zo kila ɗan makaranta ne, kun haɗu wurin digiri ko wurin masters ko wurin wani abu, ko kun haɗu wurin addini. Kai kana da mata biyu, shi kuma ya zo, kaga alama akwai damuwa tare da shi. Kana ɗan guest house, sai ka ce mai to ai amarya ki tafi wurin alhaji ko malam ki ɗan yi sati ɗaya wurin shi. Ya halatta ko bai halatta ba?
Bai halatta ba.
Eh?
Bai halatta ba.
Bai halatta ba. Bi ijma'il ulama bai halatta ba. Amma yanzu a ƙasar nan, a arewa ma ba a kudu ba, akwai jihohi da ƙabilun da ke yin wannan. A nan ƙasar, a tsohuwar Sokoto ma ta da, tsohuwar Sokoto ta da, mutum zai je kasuwanci ko noma, kana da mata uku, ya sauke ka, sai ya baka ɗaki ko wani ɓangare, sai ya ce zai kai mai abinci kuma ki taya shi bacci. Kaga taya ma sai ka linkume kayanka. Eh, gobe kuma ta dawo gidan shi, a yi komi, ta gama abincin rana, ta kama na dare, ta kwana. Haka za a dinga yi. In aikin noma ka je, shi kuma yana lissafi. In kai wata ɗaya ya kamata a baka 200,000, sai cire 100,000. Kaga me aka yi kenan? Zina ce, kuɗin dadaro ne aka biya. Wato wannan yake nuna ma kyawun abubuwa guda biyu: kyawun musulunci da kuma kyakkyawar ɗabi'ar da malam Bahaushe Fulatin yake da ita.
Ƙwarai.
Shi Bahaushe ko ba ma guje ne, Ko ba Fulatani ba musulmi ne ba, zuciyarsa da ɗabi'arsa ba ta yarda da irin wannan abun ba. To wannan baya halatta idan ba aure ba mallaka ta bauta. To ta kowace hanya bai halatta mutum ya sadu da mi ba, da mace ba, sai ta hanyar aure ko ta hanyar mi. Haka Allah faɗa suratul Nur, ya ce mi mai ya lissa sifofin mu'mini farko, sai Allah ya ce mi wa man ibtaga wara zalika, Kafin haka, illa ala azwajihim aw ma malakat fa innahum ghayru Malumin.
فأولئك هم العادون. أيمانهم ملومين.
Abinda kawai ya halatta, matar da ya halatta mutum ya amfani da ta shine matarsa ko me ko baiwarsa. Wa man ibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi biyan buƙata ga wata mata wadda ba ɗaura musu aure ba, ba baiwarsa ce ba, fa ulaika humul, so su ne 'yan ta'adda, su ne masu sabon suka kauce ma dokokin Allah. A cikin wannan aya ce malamai suka fitar da hukuncin haramci na mai istimna, masu amfani da hannunsu ko kuma su yi amfani da zane ko filo ko wani abu domin su yi mi su fitar da shawarsu, sun shiga cikin mi wara'a zalika. Ko kuma bebin roba irin wanda ke don duniya ta ci gan mai gidan rijiya, yadda aka yi wa mata al'auran namiji suna iya tafiya su yi fasikanci, haka aka yi wa maza su mami irin wannan abin. To duk abin da za ka biya buƙatar ka da shi, hannunka ne, wani abu ne wanda ba matarka ba, to haramun ne. Kuma wannan abun yana cutar da lafiyarka. Likitoci sun tabbatar da duk matashi ko gwamnan da yake amfani da hannunsa ko wani abu yana zubar da shawarsa, to zai karya makansa garkuwa da Allah ya bashi ta kuzari. Za ka zo ka yi aure, sai waye gari mace ta aure mace, sai ka zo ka kusa ina ce mi aka yi? Ce ta Allah ta yi yi ai ni ba ka yi komi ba. To na in dai haka za a yi ban zama gidan nan. Kaga ayi mi ba 2-0 ba, an yi 10-0. Ka kawo ma kanka matsala. Saka baya halatta a yi i'aratul farj, wani ya ba wani matarsa ko bai wasa ya amfani da ita. Shi yasa musulunci ya haramta me nikahu Shigar.
shigar.
Honorable Buhari yana da kanwa son kowa ɗin wanda ya rasa. Alaran Musulmani yana da kanwa Laila, wadda kowa son ta yake yi. Sai wanda ya ce to ai shi kenan mu musanya Kaban kanwarka in baka ta ba sadaki.
Istanjar.
Musulunci bai yarda da wannan ba. In dai duk kowace tana son wani, to ai mi A yanka sadaki, kowa ya biya, to shi kenan sai a yi aure.
Ai sadaki.
Na.
باب ما جاء في امرأة إذا استكرهت على الزنا. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا معمر بن سليمان الرقي عن حجاج بن أرطاته عن عبد الجبار بن وائل بن حجر عن أبيه قال: إذا استكرهت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma baya.
عن أبيه قال: استكرهت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فضرع عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم الحد وأقامه على الذي أصابها، ولم يذكر أنه جعل لها مهرا. قال: هذا حديث غريب وليس إسناده بمتصل. وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه: سمعت محمدا يقول: عبد الجبار بن وائل بن حجر لم يسمع من أبيه ولا أدرك.
إسرائيل قال حدثنا سماك بن حرب عن علقمة بن وائل الكندي عن أبيه أن امرأة خرجت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم تريد الصلاة، فتلقاها رجل فتجللها فقضى حاجته منها، فصاحت فانطلق. ومر عليها رجل فقالت: إن ذاك الرجل فعل بي كذا وكذا. ومرت بعصابة من المهاجرين فقالت: إن ذاك الرجل فعل بي كذا وكذا. فانطلقوا فأخذوا الرجل.
Rajula.
فانطلقوا فأخذوا الرجل الذي ظنت أنه وقع عليها وأتوها، فقالت: نعم، هو هذا. فأتوا به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما أمر به ليرجم قام صاحبها الذي وقع عليها فقال: يا رسول الله، أنا صاحبها. فقال لها: اذهبي فقد غفر الله لك. وقال للرجل قولا حسنا. وقال للرجل الذي وقع عليها: ارجموه. وقال: لقد تاب توبة لو تابها أهل المدينة لقبل منهم. قال: هذا حديث حسن غريب صحيح. وعلقمة بن وائل بن حجر سمع من أبيه، وهو أكبر من عبد الجبار بن وائل، وعبد الجبار لم يسمع من أبيه.
Ba ma ja fi imra'atin istukrahat ala zina, babin da zai magana akan matar da aka cilasta ta ta yi zina ba da ra'ayinta ba, aka cilasta ta, mai hukuncinta? قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا معمر بن سليمان الرقي عن حجاج بن أرطاة عن عبد الجبار بن وائل بن حجر عن أبيه وائل بن حجر رضي الله عنه قال: استكرهت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وائل بن حجر يتي a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tilasta wata mata akan zina. Fadara an anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhadda. Da aka kawo ƙara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mata da wato haddi, ya ce ai ba haddi akanta. Wa qamahu ala alladhi asabaha, sai manzo Allah ce ina wanda ya zina da ita, sai aka kawo shi, sai annabi ce ai mai haddi. Walam yuzkar annahu ja'ala laha mahara, ruwaye bata ce annabi ya ce ya ba da sadaki ba, ko dai an faɗi cewa ita ba haddi a kanta, shi kuma a tsayin mai da haddi. Wannan ruwaya ruwaya ce muktasara, takaitacciya. Qala Abu Isa: hadha hadithun garibun wa laysa isnaduhu bimuttasilin. Wannan hadisi ne bako, isnadin sa bai wato sadu ba ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qarwa hadha alhadith min ghairi hadha alwajh, an rawaito wannan hadisin ba ta wannan fuska ba. Qala Imam Tirmidhi ce sami'tu Muhammadan yaqulu, na ji Imam Bukhari yana cewa Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujr lam yasma' min abihi wala adrakahu. Yace shi Abdul Jabbar bin Wa'il bai taba jin wani hadisi daga mahaifinsa ba, kai bai ma riski mahaifinsa ba, su yi rayuwa zamani ɗaya ba. Yuqalu, domin malaman tarihi suna cewa innahu wulida ba'da mauti abihi bi ashhurin, ko da mahaifinsa ya rasu yana cikin ciki, bayan watanni aka haife shi. Ya za a yi ji? Ba yadda za a yi ji. Sai ma ya ce wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi.
Aiki da abin da wannan hadisin ya kumsa shine abin da sahabbai da malaman ka zo bayan su suke yi. Allaisa alal mustakrihati haddun, cewa duk matar da aka tilasta aka yi zina da ita, to ba za a yi mata haddi ba. Wal iyazu billah, wannan yan ta'addan kidnappers da ke kama mata wani lokaci suna mi suna cilasta su su yi zina da su. Wannan ba za a yi masu haddi ba. Su matan asali mai auren Allah su ba masu laifi ne ba, domin cilasta su aka yi. Ga yadda hadisin ya zo da ƙissarsa. قال حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا محمد بن يوسف عن إسرائيل حدثنا قال حدثنا سماك بن حرب عن علقمة بن وائل الكندي عن أبيه. رواية ce daga Alqama bin Wa'il. Can daga waye? Waccan ruwaya ta farko ta wace ce? Abdul Jabbar Bin Wa'il bin Hujr.
bin Wa'il.
Da wannan da wannan ɗan gida ɗaya ne, mahaifinsu ɗaya. Abdul Jabbar shine ƙarami, Alƙama shine mi?
Babba.
Shine babban. Annam ra'atan kharajat ala ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turidu sala. Wata mata ta fito daga gida a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta je masallaci ta yi sallah. Fatalaqaha rajulun, sai ta haɗu da wani mutum. Da dukkan alama sallar mecece? Sallar asuba ce ko ta isha. Kuma ga alama ɗan wani wuri ne da ba mutane, wanda ake iya ɓoyewa. Yana haɗuwa da ita, sai shi ɗan ya raya mai cewa yana so ya fasikanci da ita. Saboda haka sai tsoratar da ita. Wanda aka tsoratar mi zai?
Razana zai.
Eh, zai rikice. Wani lokaci mutum ya ji wani tsoro ko gudu baya ego. To tana shiga cikin taitayinta, kawai sai kama ta, sai jefa ta wani kangon gida. Fatajallaha fa fatajallalaha, ay fatagashaha, sai nuna mata ƙarfi, ya makure ta, sai fasikanci da ita. Faƙada hajatahu minha, sai fasikanci da ita. Fasahat, sai ta yi, sai ta kururuwa, ta yi kuwa, wayo Allah, a agaje ni. Fantalaka wa marra alaiha rajulun. Fantalaka, yana ganin haka sai mi?
Shi ya gudu.
Sai cika wandon shi da iska ya gudu. Wa marra alaiha rajulun, sai wani mutum ya zo ya gitta ta wurinta. Faƙalar inna zaka rajula fa'ala bi kaza wa kaza. Tana ganin shi sai ta bi shi. Ita da hankalinta ya dawo, ba ta iya gane cewa shi ne ko ba shi ne ba. Kawai ana kaiwa cikin mutane su ce wannan mutumin shi ya kama ne ya zina da ni. Wa marrat bi isabati min al-muhajirin fa qalat inna dhaka ar-rajula fa'ala bi kaza wa kaza. Tabbita waɗansu jama'a suna zaune cikin almuhajirun, mutanen Makka, sahabbai, su ce wannan shine ya zo ya kama ne ya zina da ni. Fantalaqu fa akhadhu ar-rajula alladhi zannat annahu waqa alaiha. Kawai sai suka tashi ca suka kama shi. Me yake faruwa? Suka ce me yake faruwa fa? Ai ka san ta'asar da kai. Saboda me? Ita tsammanin ta shine ya me yayi mata wannan abun, sai ta nuna shi, sai suka kamo shi. Wa tauha faqalat, sai suka zo wurinta, ce gashi mun kamo shine. Qalat na'am huwa hadha, tace ƙwarai ko shine wannan ne. Fa atau bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka wuce da shi mi Wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma amara bihi liyurjama, suka ce ya Rasulullah, ga abin da ya faru, ga ita wata matar da aka yi wannan gashi. Shine manzon Allah ya ce shine abin da ya faru, ce shine abin da ya faru. Kana ce to ai ba abin da ya rage yanzu, in ta tabbata sai dai a yi mi, sai dai a jefe shi. Yana jin haka, aqama sahibu allazi waqa alaiha. Ashe wannan mutane ta zo ta samu suna zaune, akwai wani da ya shiga burtu cikinsu yana tare da su, shine wanda ya mata wancan aika aika din. Sai ya dawo sai ya zauna cikinsu, kuma tare shi aka ta wajen waye? Wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ga za a yi wancan, za a kashe wancan, sai ya tashi. Faƙala ce ya Rasulallah, ana sahibuha. Ya ce manzo Allah, wannan mutumin bai ji ba bai gani ba, ya kai ka sani? Ya ce shi ne, don ba ni ne ba. Sai ce shi ne ya yi mata wannan aika aika ɗin. Eh?
Na'am.
Faƙala laha, sai manzo Allah ce izhabi faqad ghafara Allahu laki. Ke ta ce eh, je ki, Allah ya gafarta maki, baki da laifi abin da kika yi. Wa qala lil rajul qawlan hasanan, sai gaya ma wannan mutumin da aka kawo, wani manzo Allah ce ayi mi?
A jefe.
In ya tabbata a jefe shi. Sai ce kai ku ka yi haƙuri, jarabawa ce ta tashi ta samun ka, ka taka sawun ɓarawo. Wa ƙala, sai manzo Allah ce lirajul allazi waqa alaiha, kai kuma kai ne kai mata? Ce ƙwarai manzon Allah ni ne. Manzo Allah ce irjumuhu, ku je ku jefe shi. Kenan saurayi ne ko magidanci? Magidanci ne. Wa ƙala, sai manzon Allah ya ce kafin a jefe shi, laqad taba taubatan.
Na'am.
Wanda bai ce wannan da kuke gani, laifin nan da ya yi, ya yi wata irin tuba, taubatan nasuha, tuba ingantacciya. Lauta baha ahlul Madinati laqubila minhu. Da duk mutanen Madina sun yi irin tuban da ya yi, to da duk Allah ya amshi tubansu ya gafarta musu.
Allahu.
Amma zai hana jefe shi? Ba zai hana jefe shi ba. Wani tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Allah, amma baya hana a jefe shi. Ai kafin mu je can gurin, shi wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Hadisin da muka gama ma shi ma da'ifi ne. Ma wancan da'ifi ne, aikin malamai yana a kansa, domin cewa mai cilasta ta aka yi. Dama aya ta zo, mai Allah ya ce? Farkon aya ba alarmomi a nan wurin. Illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil walakin man sharaha bil kufri sadara.
Mutma'in
Da zina da kafurci wane yafi girma?
Kafirci.
To kafurcin ma aka ce wanda aka tilasta to baya da laifi, sai wanda ya kafurcin yana mai gamsuwa da jin daɗi da natsuwa a ransa, to wannan shine laifin ya hau kansa. Kuma ai yana cikin hadisin rufe an ummati salasa, shin sa akwai me wa mustaqrihu Alaihi.
alaihi.
Kaga duk wannan suna taimaka mi waccan ruwaya cewa dai ruwa shi tafi duk isnadin ta bai inganta ba, amma ita ta inganta. Wannan shi ma hadisin mai kissa farko wancan shi ke bai inganta ba, na biyu ya inganta, domin matsalar shi ne Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujur, shi ne ko da mahaifinsa ya rasu yana cikin ciki, Shi kuma Alqamatu bin Wa'il bin Hujr, malamai sun tabbatar da cewa ya ji daga waye?
Mahaifinsa.
Daga wurin mahaifin. Saboda haka ita shi mai kissa ya tabbata cewa abin ya faru kuma ga yadda aka yi hukunci din. Saka wannan yana nuna cewa duk yadda laifi ya kai ga girma, sabo, to idan bawa ya tuban ma Ubangiji, to Allah zai yafe.
Aka yafe mana.
Kuma wannan yana nuna cewa tsakanin mace namiji sai wa? Sai Allah. Kaman kura ce da ƙarfe. Saka abin da yake alkhairi tsakanin namiji da mace shine mi? A nisanci Juna, idan dai ba matar shi ce ba.
juna.
Kuma abin da yake alkhairi wurin namiji baligi da mace baliga shine su yi mi? Su yi aure. Da wannan ɗabi'a ce da Ubangiji ya ɗora dukkanin halittu a kan su banda mala'iku, domin su mala'iku ba maza ba ne ba, ba mata ne ba. Amma har aljanu ai kana ganin suna shiga mutane ko ce sun ta suke yi, kuma za ka ga tana bayanin yadda suke ganin suna amfani da ita da daddare. Su haka ɗan adam yake. Idan kana da buƙata ta shawa, ka garza ka yi mi? Ka yi aure. In dai ba ta ishe ka ba, ka yi mi? Kana nauyin aljihu, kana nauyin wando. Ai ka ra'ayi dalla dalla. Ko da kai ne ɗan gwatorin kuɗi, idan wandon ka bai da ƙarfi, to sai ka zauna da mata ɗaya. In kuma kai talaka ne, ɗayan ma da ƙyar ake samu a ci, ba a wadata ba, to in kana iya da mace 10, to yi haƙuri, ɗayan nan ka haɗa da azumi. Da zai annabi sallallahu alaihi wasallam, matashi ma mai jin kan shi, wanda ko bulo ka ɗora ma ɗan kwali ya gani sai wandon shi ya motsa. To ko shi mai manzala ya ce mi? In baka da kai mi? Kai azumi. To na kai ga mai ɗaya. To amma ina hadisin kuma in talauci ma yawa kai mi? Ka ƙara. Yana ina hadisin da ke yawo ne cikin gari kan iska? Baya da asali kwata-kwata, baya da asali. Saboda haka yana daga cikin matsalan mu Hausawa. Mu Hausawa shine wato yawaita yin aure ba tare da muna da abin za mu ɗauki nauyin iyalanmu ba. Kawai muna da buƙatar mu yi aure. Wannan kuma kuskure ne, ba ko ɗan ƙarami ba. Shi yake haifar da a riƙa samun yara marasa tarbiyya. Baka iya ɗaukar nauyin karatunsu ba, tarbiyyarsu, komi nasu baka ɗauki nauyi ba, sannan kuma ka dawo su koma ko almajirai ko su kuma area boys. Allah ya tsare mu. Nan za mu tsaya. Da ƙarshe zan yi kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima akan abin da ya shafi wasu abubuwa da ke tafiya suna dawa kwanan nan akan hukumar jin daɗin Alhazai.
alhazai.
Farfesa Sheikh Imam Abdullahi Pakistan an ba shi wannan hukumar, kuma gwargwado ya ɗanyi abin da ya kamata ya yi, amma mutane sun sanya shi gaba cewa sai an cire shi. Suna ta rubuce-rubuce, suna yin abubuwa akan sai an cire shi. So muna jan hankalin gwamnatin Tinubu akan cewa ya zama wajibi su kalli abubuwa kamar haka. Na farko, hukuma ce ta jin daɗin alhazai. Profesa Abdullahi Pakistan shine malami na farko a saninmu da aka fara ba ya riƙa hukumar, shugabancin hukumar kula da alhazai na ƙasa. Ba a taɓa ba malami ba sai shi. Sannan kuma Allah ya taimake shi ya nasarori masu ɗimbin yawa. Duk wanda ya je hajji shekarar da ta wuce ya bayar da shi da cewa an samu nasarori masu ɗimbin yawa a cikin wato abin da ya yi. Al'amarin masauki, an inganta masauki, an inganta abinci, an inganta zirga-zirga ta bus da ake yi wato a Madina da Makka. An inganta wurin zaman alhazai na Mashair, Mina da Arfa. Sannan kuma an inganta zirga-zirga ta jirage da ake kai mutane daga Najeriya zuwa Saudiya. Sannan ya yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya, shine ya ɗauki malamai masu yawa kuma ƙwararru, adadin kwanakin shekara, malamai 360, domin su je su kula da alhazai, su wayar da kansu, su karantar da su, su nuna musu yadda ake yin aikin hajji. Daga ba taɓa yin aikin hajji mai tsafta mai inganci a tarihin Najeriya irin zamaninsa ba. Sannan kuma shine shugaban da har maganar da nake ciki yanzu, duk hukumar alhazai ta ƙasa ba wani ma'aikaci da yake korafin akwai wani haƙƙinsa da ba a bashi ba. Haƙoƙan da ya zo ana bi ya ɗauka ya ba da, shi kuma nashi baya ma barin su kwana. Duk abin da ke da shi na haƙƙinka za a ɗauka a baka. Mai irin wannan da Allah me ya kamata a yi mai? Godiya ko suka? Godiya ya kamata a yi masa. Amma matsalar shi ne masu faɗa da shi ɗayan mutane ne guda huɗu. Kowaye mutum, ko liman ne shi, ko shek, ko Dakta, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala, to bai hita daga cikin wannan mutanen guda huɗu masu faɗa shi, duk akwai su. Na farko 'yan siyasa masu ganin cewa wurinsu ne su ya kamata ba su yi badakala, an kawo malami an bashi. Na biyu masu faɗa shi saboda aƙida, shi ɗan izala ne, su sufaye ne, 'yan ɗariƙu ne. Na uku hasada ga mai rabo taki. Na uku shine zalunci. Kuma wani abu ya samu asali mataimakin shugaban ƙasa shi ya buɗe musu ƙofa, domin dama su manya ofishin yana ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa suna amfani da wannan su sa yaransu a yi rubuta ciki da biliyoyin kuɗin 'yan Najeriya, su kuma yaran su taimaka musu ta harkar siyasa. Shi kuma ya bi ko'ina ya toshi. Mun taɓa wannan bayanin. A harakokin jirgin sama ya ƙi bari a yi cuwa-cuwa, a gidaje ya ƙi bari, a ko'ina ya ƙi bari a yi cuwa-cuwa. To shi yasa ake ta faɗa da shi, haɗa kai da wane da wane da wane, dole sai an yi mi, sai an cire shi. Muna san da mai girma shugaban da babban murya cewa musulmin Najeriya sun yaba da aikin hajjin da aka yi bara, kuma sun yi Allah sa albarka. Sannan kuma suna goyon bayan farfesa ya ci gaba da riƙa wannan kujerar. Kuma farfesa duk wanda za a ba yanzu, ba na tsammanin za a ba wanda zai iya ma amfani kai shugaban ƙasa ga siyasa fiye da shi. Domin na farko dai shi tsohon malami ne, yana da makarantar da ɗaliban da ya yaye Allah kaɗai san iyakarsu. Limamin juma'a ne a babban masallaci a Kano shekara 30 da ta wuce ko 35. Ko da ya dawo Madina da karatu, Malam Jafar ne mai jamai baki, kai Malam Jafar ya je Madina. Sannan a cikin izala shine ciyaman ko darakta na masallatai na ƙasa, wanda yake akwai masallatai hamsu salawa ta ƙarƙashin shi sun fi guda 30,000. Akwai na juma'a sun kai 4,000 da wani abu, duk ƙarƙashin shi suke. Idan aka cire shi saboda wanda bai iya kawo ƙuri'a 1,000, me za a samu? Matsala za a samu. Suna son a buɗa musu ne su yi handama da babakere. Kuma shi ne kaɗai a tarihin sai taɓa riƙa hukumar alhazai, abin da ya gada na kuɗi ya zo bai ƙara ba, wata shekara ta zo kuma aka rage kuɗin aikin hajji. Shi kaɗai aka taɓa samun irin wannan tare da shi. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Tinubu cewa ta duba wannan abin da kyau, ta yi Allah wadarai da abin da ake faɗa a kansa, ta riƙe shi hannu biyu-biyu domin samun ci gaban 'yan Najeriya da kuma musulunci. Shi kuma muna roƙon Allah ya taimaki Profesa Pakistan, Allah ya tsare shi, ya ba shi mataimaka, ya tsare shi daga yin talala biya da cin dukiyar mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.